Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya mai da martani akan kiran da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi masa na cewar ya tsinduma cikin jam'iyyar APC da shi da mutanensa. Inda Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar tsohon gwamnan ya fi kowa sanin hanyar da ya dace ya kira wani domin shiga jam'iyyarsa. Ba wai irin wannan maganganu da suka tsince su a kafafen sada zumunta ba. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, a zantawarsa da manema labarai a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan 1 na shekarar 2024, shi ne ya bayyana cewar sun tsinkayi batun da Ganduje yake yi na cewar gwamna Abba Kabir Yusuf da shi da mutanensa su koma jam'iyyarsu ta APC. Amma fa ba su ɗauki wani a matsayin kiran da ya dace a yi musu na komawa jam'iyyar ba. Yana mai bayyana cewar ko da gida ne za ka tashi ka koma wani gidan, akwai buƙatar ka yi shirye-shirye da gyare-gyare kafin ka shige shi. Bari dai ku ji abin da Sunusi ya bayyana da bakinsa.
Mun ji bayanin cewa ya miƙo wannan kokon bara na gwamna ya dawo jam'iyyar APC. To amma abin mamakin shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci sako idan ana son ya je gurinsa. Mai girma gwamna ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ko kin barin jam'iyyarsa. Amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yada labarai na zumunta muka ji ta, kuma a nan muka batta. Canja sheka ta siyasa kamar canja gida ne. Baka tashi lokaci ɗaya kawai ka ɗauki jakar ka fita ka ce wai ka canja gida. Akwai abubuwan da zaka iya yi kafin ka ce zaka canja gida. Saboda haka mu a wurin mu wannan sako mun ji shi ne kawai kaman a sama, kuma ba sako ne wanda ya taho kai tsaye gare mu ba. Kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC yana da dama ya kira kowa duk wanda ya ga dama zuwa jam'iyyarsa, yana kuma da dama ya kori wanda ya ga dama daga cikin jam'iyyarsa. Wannan abu ne wanda ya shafe su, ya shafi jam'iyyar APC. Amma mu a gurin har yanzu babu wata sanarwa ko wani sako da ya zo kai tsaye ga mai girma gwamna wanda yake nuna wannan buƙata ta iso wajen mai girma gwamna. Kawai wannan wata magana ce wadda take a social media, kuma bata isa mu iya ba da amsa ko mu yanke hukunci akan ta ba.
Shi tsohon gwamna yana cewa dama tafiyarsu ɗaya da Kwankwaso aka samu akasi, ba sa tare yanzu, amma yana cewa idan da za a yi tafiyar shi zai fi kowa farin ciki kamar yadda yake faɗa.
Au, ya yadda ma da ana tafiya tare an samu akasi, me ya haifar da akasin, wa ya kawo akasin?
Ana ganin hotunan magoya bayan NNPP da huluna da suke da tambarin shi shugaba Tinubu suna ta yawo a kafafen sada zumunta.
To magoya baya kace, kuma bana magana a madadin magoya baya, ina magana a madadin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ba zan iya faɗar ra'ayi ko dalilin da yasa wasu magoya baya suka ɗau wani hukunci ko suka sa wata hula ko suka cire wata ba.
Yanzu ku me matsayar ku takamaimai akan wannan kira da APC take muku?
Matsayar mu kawai shine wannan kira mun ji waiwai, ba mu da tabbas, bai zo gare mu a hukumance ba, bai zo gare mu a tsarance ba. Idan ya zo ne za mu iya ba da matsayar mu, amma yanzu bai zo ba, wai wai sunansa.
Kalaman na Sunusi suna zuwa ne kwana ɗaya bayan da aka hangi shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin wani faifan bidiyo wanda ya gudanar da taro da jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano, inda anan ne aka ji shi yana kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na ya tattaro kan mutanensa domin su shiga jam'iyyar APC domin cimma nasara.
Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyar NNPP ta narke ta shigo jam'iyyar APC.
Wannan ce ta sanya gwamnatin jihar Kano ta mai da martani kan wannan batu, inda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsa har kawo yanzu, wanda ake da zargin cewar mambobin jam'iyyar ta NNPP ka iya tsinduma jam'iyyar APC. Tun bayan shawarar da shugaban ƙasa ya baiwa shugaban jam'iyyar APC wato Ganduje kan ya je ya samu Rabi'u Musa Kwankwaso su sasanta kan batun rikicin siyasa da yake tsakaninsu. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan al'amari? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.